Assalamu alaikum rahmatullah. So kamar yadda na muku alkawari, zan yi bidiyo, wato ta yaya za ka samu $5,000 domin ka fara trading forex da shi. $5,000 domin ka fara trading forex da shi. Mafiyan mutane suna trading forex amma ba su da capital da za su fara trading, irin su zama full time trader ko makamancin haka. Kamar yadda kuka sani, a forex market, the higher your capital, the lower the risk. Haka yake a forex: the higher the capital, the lower the risk. So yanda forex market yake tafiya kenan. So kana needing account wanda yake da kuɗi sosai a ciki, wato kana needing capital kamin ka ji daɗin dai kana so ka ji daɗin forex market. So ba tare da cika ku kada cika kuɗi da surutu, ko kuma ce ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye zuwa ga ta yaya za ka samu $5,000 account wanda za ka rika trading forex da shi. So in summary, akwai abun da ake kira prop firm. Prop firm, su wayannan prop firm din, aikinsu shine su ba ma traders account, wato su ba su forex account, trading account wanda za su rika trading forex, kamar irin trading wayannan. Wanda dai san harkan forex ya san me nake nufi. So za su ba su account din ne domin su fara su rika trading. Duk wani profit da ka samu, akwai prop firm da za su ce ma in ka samu profit za su ɗauki 20% su baka 80%. Akwai prop firm da za su ce in ka samu profit za ka ɗauki 90% ka ba su 10%. So ya yi depending wani prop firm ne za ka yi amfani da shi. So a wannan bidiyon zan nuna muku ne step by step yadda za ka samu prop firm mai sauki wanda they are legit, they are paying a makamancin haka. Firstly, abin da za ka yi kamin ka samu $5,000 account ɗin shine za ka yi registration da su. In ka yi registration, akwai abin da ake kira challenge passing. Za ka yi passing challenge, za su baka account wanda ke da the same kuɗi da kake so ka su baka, $5,000 kenan ko. Za su baka account din. In sun baka wannan account din, za su baka trading nawa suke kamata ka yi profiting ko makamancin haka. Za ka yi profiting wannan, za ka yi trading domin ka samu profit, saboda su san cewa eh, ka iya trading, ba wai su baka account wanda za ka je ka yi blowing, ka ba zubar musu da kuɗi ba. So daily sai sun tabbatar cewa eh, yes, ka iya trading. Ta yaya za su tabbatar cewa ka iya trading? Shine through challenge. Abin da ake kira challenge shine za su baka account wanda yake demo account ne. A demo account din za su ce ma ka yi trading da demo account. In kai trading da shi, za su ce ma maybe in $5,000 account ne, za su ce suna neman ka samu $450 profit. Ba za su baka ranar da ya kamata ka samu, za su ce ka yi trading har ka samu $450 account profit. In ka samu, to za su tabbata, okay, eh, wannan ya yi trading, so za su baka real account. Ina fatan kun gane. So a takaice kenan, kada bata muku lokaci. Yanda za ka samu shine ka je browser naka. In ka shiga browser naka, sai ka yi searching yanarewatv.com, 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 gashi nan. In kai searching arewatv.com, zai kawo ka wannan platform namu, ko kuma ce website namu. Idan ya kawo ka wannan website namu, za ka je ka yi scrolling, ka yi scrolling, za ku ga inda aka ce, ina gan kamar shine number 7 from, oh, sorry, number 9. Za ku ga inda aka ce $19 to get $5,000 account. So prop firm din, kamar da na gaya muku, siyan shi za a yi. So za ka biya $19 su baka $5,000 account. Wannan $19 din ba komai bane in dai kana so ka yi trading. So da me? With $19 account ka samu $5,000 account, kuma kowane profit ka samu za a rika baka, za ka ɗauki 80%, su su ɗauki 20%. Ai kun san is a very good deal. So za ka yi click wurin click ɗin nan, nan wurin ka yi clicking nashi, zai kai ka wannan platform ɗin. Da zaran ya kawo ka wannan platform ɗin, za ka yi scrolling down. In kai scrolling down, sai ka zo, suna da 2000 account. Kaga 2000 account, za ka biya nawa? $15, sai su baka $2000 account. In kuma $5000 account ne, kun gani, za ka biya $19 ne kadai. Za ka iya sayan $10,000 account in kana da kuɗi sosai. Za ka iya sayan $10,000 account. In ka sayi 10,000, zan ma yi suggesting ka fara da $10,000 account, so da with $10,000 account din nan ma za ka fi jin daɗin profit din. Kamar yadda na gaya muku, the higher the capital, the lower the risk. But kamar da na gaya muku, na yi alƙawarin zan yi ne yadda za ka samu $5,000 account. So zan yi the same procedures ne, ko $100,000 account kake so, the same procedures ne. So a wannan bidiyon zan siya $5,000 account ne in muku shi as example, $19 kenan. Ina fatan kun gane. Amma kamin mu tafi, menene kamata ku sani game da prop firm? Number one dai, prop firms irin kamar platform din nan yanzu, wannan prop firm da zan nuna muku. Na farko, wannan prop firm din ba su amfani da MetaTrader 4 ko MetaTrader 5, wato MT4 ko MT5. Suna da trading platform nasu wanda yake ana kiran shi Match Trader, gashi nan Match Trader. Shine za ka yi amfani da shi a maimakon MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Wannan Match Trader din is the same thing as MetaTrader 4, MetaTrader 5, is the same thing. Kawai dai wayannan irin ba su yi wani popular can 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 bane, amma kusan duk abu ɗaya ne. Kuma a wannan bidiyon, Allah ya da zan baku example yanda za ku yi trading da Match Trader ɗin nan. In dai ka sayi prop firm ɗin nan, zan yi creating video specially ga wanda suka sayi prop firm ɗin domin su fara amfani da yanda za su fara amfani da Match Trader. Mostly ina yawan recommending ma traders ko kuma wayanda nake suka sayi prop firm through ni, wayanda kamar na nuna musu yanda za su sayi prop firm, ina yawan yi musu recommending cewa in kana da hali, ba dole ba fa, in kana da hali ka samu prop firm guda biyu. I don't know if you get me. Ka samu prop firm guda biyu. Reason being that, na farko, first prop firm din shine za ka riƙa trading abu ɗaya ne kawai a prop firm ɗin nan. Kamar misali, ka riƙa trading gold kaɗai. Second prop firm ɗin, za ka riƙa trading currency pairs kamar GBP USD, GBP JPY, USD, menene a wurin za ka riƙa trading. Kaga prop firm guda biyu kenan. Amma in baka da hali, ka yi siya guda ɗaya, ka yi trading ko me ka ga dama a ciki. But in kana da hali, ka sai guda biyu. Ka sai wannan, next video da zan zo yi, sai ka siya wannan kuma in kana da hali. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan. So wayannan prop firm ɗin, kamar da nake faɗa, ba su da MetaTrader 4, ba su da MetaTrader 5, sai dai me abun nan, Match Trader. Ina fatan kun gane. So wannan Match Trader din shi ne za ka yi amfani da shi a maimakon MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. Kuma abin da ya kamata ku sani kamin ku sai account din shine suna da challenge. Kun ga challenge ɗin nan, yanzu 5K account za mu siya ko? Za ka yi clicking 5K. In ka yi clicking 5K, sai ka zo wurin ƙasa ka dudduba details ɗin. Bari muku bayanin details ɗin kamin mu siya. Zan so ku siya menene, two step challenge ne, kar ku je ma one step challenge. In dai ba wai ka zama wani pro trader bane kar ka siya one step challenge. Abin da ake nufi da two step challenge, kamar da kuka sun rubuta nan, two step challenge ɗin shine za su yi challenge naka sau biyu ne. Kun ga first challenge, ana so ka samu 8% of account naka, 8% of $5,000 shine menene? $400. Kun gane? Shine 8% of 5 abin 5, 8% of $5,000 shine $400. Me suke nufi a nan? Suna nufin cewa in sun baka wannan $5,000 account, suna neman ka yi making profit na nawa? $400. First challenge kenan. Ka gama da challenge, za su ce eh, wannan partially sun yadda cewa ka iya trading. Idan kuma kana so su sake da irin kamin su tabbatar cewa eh, yes, ka iya trading, sai su ba sake baka wani challenge kuma. Shine me za su ce? Ka samu 5% of $5,000, shine nawa? $250. Kun gan su nan, gashi nan, gashi nan. 8% first challenge, $400 kenan. $250, 5% shine second challenge. Kun gane? In kai passing wannan, za su baka real account. In ka samu ko nawa ne za su riƙa, za ka cire 8%, 80%, su su cire 20%. Wato za su tura ma 80%, su kuma su riƙe me? 20%. Kun gane magana na ai? So a taƙaice kenan. Drawdown, me ake nufi da drawdown? A challenge ɗin nan da za su baka, ba su so ka samu drawdown na $400. Menene drawdown na $400? Kada ka yi losing kuɗi ya kai na $400 in total. So da kun san abu da dukiyar mutane, ko ni ne ba zan so ka yi mun losing kuɗi ba. Ba su so ka yi losing more than $400. Ina fatan kun gane. Total loss naka kenan. Daily loss kuma, a rana ka yi losing abun da ya kai $200. Completely kuma ka yi losing $400. Ba san ko kun gane magana na ba. Complete kam irin complete a total trade naka har kai passing challenge din ko kuma har ka ci gaba da trading, kada ka taɓa losing kuɗin da ya kai $400. In kai losing, ka yi breaking rule nasu, za su ansa account nasu. Daily kuma, a rana kakka tabbatar irin kakka yi ƙoƙari kakka yi losing abin da ya kai $200. In ba mutum ma yana gaggawa ko ya ma zan sa shi mama, in dai kana son kai passing challenge, ba a gaggawa a abin nan passing challenge. So kakka yi losing $200 daily. Ina fatan kun gane. Sai me suka ce kuma? Maximum trading days. Maximum trading days ɗin suka ce infinite. Za ka yi trading da har ka yi passing challenge. In ka ga dama ka yi 10 months kana trading har ka yi passing challenge, ba ruwansu. Kun gane? Amma kamar yadda na gaya muku, duk wanda suka shiga group ɗin da na ce su shiga wannan wanda zan riƙa dropping signal, zan riƙa musu dropping duk wani signal. In Allah ya yarda, within one month ma, ba tare da ka yi risking account ɗin ba, za ka yi passing challenge ɗin insha Allah. Duk da cewa kun san trade Akwai risk, but in Allah ya yarda dai za ka yi passing challenge naka. Sai menene suka ce? Overall drawdown 8% shine overall drawdown. Kakka bari drawdown naka, ko kuma menene ma drawdown? Amma zan muku misalin drawdown shine kuɗin da irin kaman loss da kake shiga, loss da kake shine drawdown ɗin nan. Sai suka ce daily drawdown nasu suna charging nashi ne based on equity, based on balance kenan, based on equity. Like in kana cikin trade, ko da baka riga ka yi losing trade din ba, za su ta calculating nawa ne kake losing a yayin da kake cikin trade. So dole sai an yi taka tsantsan. Ina fatan kun gane. Sai kuka kun gani inda nake ce muku, suka ce minimum profit slip, suka ce za su ka ɗauki 80%, za su ɗauki 20% kenan. Minimum trading days, in ka ga dama ba wani minimum trading days. Payout frequency, you will receive your payout within 10 days. Like in kai trading up to 10 days, you can receive your payout. But as tested, as trusted, in kai requesting payout yanzu, haya zai ɗauki 4 hours za ka yi receiving payment naka. Akwai sun sa 10 days ne saboda ka san kun san yayi depending irin network might have a problem, kun gane ai. So but within 4 hours za ka yi receiving abin nan naka, payout naka. Ina fatan kun gane. So a shi ne a taƙaice abin da ya kamata ku sani game da prop firm ɗin nan. Na farko dai, kasancewa za ka yi taking challenge. A challenge din, challenges guda biyu ne. Na farko challenge din, za ka yi ƙoƙarin dai 5K account za ka siya, za ka yi ƙoƙari ka za ka yi suna so ka yi making $400 a farkon challenge din, kun gani, $400. Second challenge din kuma za ka yi making $250, za su baka funded account kai wannan. Misali 10K account za ka siya, kun gani, first challenge naka ana so ka yi making $800, second challenge ana so ka yi making $500. Ina fatan kuna ganewa. So that is that. Yanzu 5K account na ce dama za mu siya. Ba tare da na bata muku lokaci ba, bayan kun gane wannan, menene za ku yi next? Inda za ku siya, kawai ku zo ku yi click wurin buy ɗin nan. Bayan kun yi selecting wannan 5K account, sai ku zo wurin buy. In kuka zo wurin buy, zai kawo ku nan. Wani account ne za ku siya? 5K account ne dama ko? Sai wani trading platform, kamar yadda na gaya muku, Marvin abin nan, account type Marvin Trading ne sunan wurin. Account type ɗin nan ku yi selecting kamar yadda yake. Two step ɗin nan ku bar shi. Platform ɗin nan ku bar shi a Match Trader, domin Match Trader suke da shi. Baka da coupon, baka da komai. Total kuɗin da zaka yi biya shine nawa? $19. Ina fatan kun gane. Total kuɗin shine $19. So zaka zo nan sai ka yi filling information naka, ka yi filling information naka. So bari in filling information ɗina, sai in yi continue. Nan zaka sa first name, last name naka, valid email address, country, street address. In akwai apartment ka sa irin street address naka, kamar unguwan ko makamancin naka, town naka, province, town ɗin nan. In kai misali Niger, zan ya sa Minna misali kenan. Kano, zan ya sa Kano. Province ɗin nan shine kamar local government. Postal code ɗin nan shine kai, in baka san postal code na garin ku ba, kai searching Google. In kai misali kai dan Minna ne, sai ka sa Minna postal code ko kuma Minna zip code, zaka ga sun baka code din. Yana nan 6 digit code ne ko 5 digit code, either of the two. Sai ka sa real phone number naka. Ina fatan kun gane. Sai ka yi selecting digital currency nan wurin. Ka kai selecting credit card in dai kai dan Najeriya ne, amma kai dan Ghana ne ko wani country wanda za ku yi amfani da credit card ku yi making payment, za ka yi amfani da shi. Sai kai wannan, kai selecting "I have read and agreed" nan, sai kai subscribe to newsletter. Ina fatan kun gane. So bari in pause in cika abubuwan nan. Sorry. Bayan ka yi filling form naka, ka yi filling information naka gabaki ɗaya, kar ku manta da na ce ku yi selecting crypto currency saboda ban sa country ba ne. In ka sa country naka, za su nuna ma payment method wanda zai fitting country naka. Yanzu ku yi selecting Kora Pay ɗin nan, Kora, ku yi selecting Kora ɗin nan. Kun gane ai, shi za ku yi selecting, ko kuma ku bar shi yanda yake, dan zai muku ticking Kora Pay ne. In kai selecting, sai ka zo ƙasa ka yi select, clicking wannan, ka yi clicking wannan, ka tabbatar ka yi cross check information naka, ka tabbatar is correct, sai ka je complete payment. In ka je complete payment, zai ɗan yi loading, zai moving naka zuwa wurin payment, wato payment method naka. Sai ka yi clicking nan pay in ɗin nan. Ka yi clicking pay in ɗin nan wurin nan. In ka yi clicking nashi, zai nuna ma wurin payment. So yanzu zai yi generating ma account number da za ka yi transfer. A Kora Pay ɗin nan, yaya za ka yi?
Za ka zo ka yi selecting bank transfer ko kuma credit card. Ka yi selecting bank transfer, sai ka je continue. In ka je continue ɗin nan, abin da za ka yi shine ka yi copying wannan account number da za su baka. Ka yi copying, sai ka je bank naka, ka yi transferring exact amount da ka gani a nan. Exact amount ɗin za ka tura 29,450, shine $19 currently rate nasu kenan, 29,450. So yanzu bari in transferring 29,450. Kamar yadda kuke gani, na tura 29,450 ɗin. Bayan na tura, zan koma cikin Korapay ɗin, zan koma nan in jira. Za ka ɗan ba su time. Kuɗin na shiga account ɗin, automatically za su yi detecting nashi su nuna ma successful. So yanzu za mu ɗan ba su mintuna kaɗan, depending on your bank network yake. Ina fatan kun gane. Kamar yadda kuke gani, "Your payment was successful." Yaya za ku yi yanzu nan bayan "Your payment was successful"? Ku duba email naku. Ina fatan kun gane. Ku duba email naku, za ku ga login details naku.
Kamar yadda kuka sani, bayan kun gama following steps ɗin nan, za a tura muku email zuwa email address naku. Bari nuna muku examples na emails da za ku yi receive. Kun ga za ku yi receiving irin wannan email ɗin na farko kenan. Za ku yi receiving wannan email ɗin shi ma na biyu kenan. Za ku yi receiving wayannan email ɗin su ma, wayannan email ɗin za ku yi receiving nasu. So bayan kun yi receiving wayannan email ɗin, me za ku yi? Abin da za ka yi na farko shine ka yi creating password ma dashboard naka, wato client dashboard. Dashboard guda biyu ne: akwai client dashboard, akwai manager dashboard. So client dashboard za ka yi ma creating password. Menene da client dashboard? Client dashboard shine dashboard da za ka riƙa shiga, wato maybe kana so ka yi requesting payout, ko kana so ka duba overall balance naka, ko kuma kana so ka ƙara siyan wani challenge account, shine za ka amfani da client dashboard. So yanda za ka yi accessing client dashboard shine kawai za ka zo wannan marvintrading.com ɗin nan. Ka zo marvintrading.com, duk lokacin za ka yi accessing client dashboard naka, za ka zo marvintrading.com. Ka zo marvintrading.com, sai ka yi clicking login. Menene ya kamata ka yi farko yanzu nan shine za ka yi clicking wurin reset ko kuma forgot password ɗin nan. Ka yi clicking forgot password, sai ka yi clicking, sai ka sa email address naka wannan da ka sa lokacin da kake registration, wato wannan email address da kake ka yi receiving email messages ɗin nan, ka sa shi nan, sai ka yi clicking request password reset. Bayan ka yi clicking wannan request password reset, za tura ma password abin, za tura ma email address wanda za ka yi resetting password. Za ka ga email address makamancin haka. So za ce ma zai kai 15 minutes zai yi expire. So ka yi clicking wurin link ɗin nan. In ka yi clicking wurin link ɗin nan, zai redirect naka zuwa wurin da za ka je ka sa new password. Ina fatan kun gane. Bayan ka yi selecting new password, wato bayan ka sa new password, bayan ka yi clicking wurin nan, ka yi selecting new password, yanzu kana da email and password naka, kana da login details naka. Ina fatan kun gane. So duk lokacin da kake so ka yi accessing client dashboard, ko za ka zo marvintrading.com, sai ka yi clicking login. Ka zo login, sai ka sa details naka a nan wurin. Bari sa details ɗin. Bayan ka sa details naka, ka yi login, zai kawo ka nan. Nan ne za ka ga duka details naka, za ka ga account naka da komai, balance naka da komai. A nan ne za ka riƙa gani. So da zaran ka fara gani a nan, menene kamata ka yi next? Ina fatan kun gane. Menene kamata ka yi next? Abin da za ka yi next shine ka samu access ma ne manager dashboard. A manager dashboard ne za ka riƙa trading. Shine kamar MT5 naka, shine manager dashboard. Match trader ɗin kenan. Wurin ne za ka riƙa trading. So yanda za ku riƙa accessing manager dashboard naku shine, kun ga wannan server ɗin nan, wannan server za ka yi copying nashi, sai ka je browser naka, bari mu gani. Ka je browser naka, sai ka yi pasting nashi. So duk lokacin da kake so ka yi accessing kamar MT5 ko MT4 naka na wannan Marvin Trader ɗin, za ka je manager.marvin.market. Manager.marvin.market shine sunan abin nan manager account nasu. Za ka je manager.marvin.market, zai kawo ka nan. Tunda wannan ne first time naka na zuwa nan, I will recommend cewa ka yi forgot password. Ka yi forgot password, ka yi resetting password na manager account naka. So ka je forgot password, sai ka sa email address naka nan wanda ka yi registration da shi, ka sa email address ɗin a nan. In ka sa email address ɗin a nan, wato za ka sa shi a nan, sai ka yi clicking reset password. Za a tura ma email zuwa abin nan naka, account naka, za a tura ma email zuwa email naka message.
Za a tura ma message makamancin haka, sai ka yi click here. Ka yi clicking nan wurin. Bayan ka yi clicking nan, zai kawo ka wuri makamancin haka. So me ya kamata ka yi a nan? Za ka yi selecting new password. Yanda dai ka yi selecting password ɗazun nan, za ka yi selecting, sai ka yi clicking change password. Za ka yi changing password naka. Yanzu bayan ka yi changing password naka, yanzu ka ga kana da password naka na login client account, kana da password naka na login manager account. Ina fatan kun gane. Manager account wurin trading MT4 ko MT5 naka kenan. Client account dashboard naka kenan, kamar dashboard na Exness ko makamancin haka. Ina fatan kun gane. Za ku yi login da details nan da kuka yi resetting. Details nan da kuka yi resetting, wanda kuka yi resetting ɗazu, shi ma za ku yi login. Wannan shine manager account. Wancan da muka fara login shine client account. Ina fatan kun gane. So duk lokacin da za ku yi trading, za ku riƙa zuwa manager account ne, ba client account ba. Ta yaya za ku zo manager account? Za ku zo manager.mavin dot, gashi nan, manager.mavin.market, manager.mavin.market, sai ku yi login. So ta yaya za ku yi login? Za ku sa details naku, login details naku. Bari in sa email in yi login. Kamar yadda kuke gani, bayan na yi login, kun gan da ya kawo ni nan, ya kawo ni Mavin Trader. Ina fata kun gane, ya kawo ni Mavin Trader. So a nan ne za ku riƙa trading. A nan shine za ku riƙa trading. Kun ga PS ɗin nan. Za ku ga cewa ya ɗan bambanta da abun nan, ya ɗan bambanta da MT4 ko MT5. Duk abu ɗaya ne, ba wani matsala ba ne. Yanzu bari in ba ku misali, yanzu bari in shiga gold. Kun gani, na shiga gold, kun gani ga sell, ga buy. In ma za ka irin su, me sunan shi, buy stop, sell, buy limit, sell limit, abun nan, sell stop, irin makamancin haka, duk gashi nan za ka iya. Duk zan muku bayanin yadda za ku yi wannan. So but in summary, yanda za ka yi login in client abin, sorry, manager dashboard naka kenan, inda za ka riƙa trading. So ba tare da ɓata lokaci ba, za ku biyo ni a video yanda zan nuna muku yanda za ku yi trading da wannan. Yanzu mun riga mun siya account, mun samu account namu, trading ya rage. So yanda za ku yi amfani da wannan traders account ɗin, ko kuma in ce Mavin Trader ɗin nan. Yanda za ku yi amfani da wannan Match Trader account ɗin shine zan koya muku yanzu nan Allah ya yarda. Sai ku biyo ni a bidiyon da zan yi wannan. Zan nuna muku yadda za ku yi. Don yanzun nan na tabbatar ka riga ka samu server naka, ka samu komai. Shi sa har ka samu ka shigo nan. So a taƙaice kenan, ba tare da ɓata lokaci ba, bari in posting bidiyon nan, sai in zo in kawo muku bidiyo yanda za ku yi login in, ko kuma yanda, sorry, yanda za ku yi trading da wannan Match Trader ɗin. So don kun lura, wanda ya saba da MT4 ko MT5 ba zai saurin gane wannan ba. Duk da cewa in dai ka daɗe akan MT4, MT5, kana ganin wannan ka san ya za ka yi. But to cut the story short, zan muku bayani still yanda za ku yi trading da wannan.